Ba wulaƙanta mutum inda ɗan adam ne, kada ku wulaƙanta shi. Ba ka san matsayin shi wurin Allah ba. Ba abin da kuke gani ba ne. Saboda kowa ka ba shi girman shi da darajar shi, kuma ba ku san amfanin mutane ba. To kun ga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam niyyar shi, wayannan manyan Quraysh in sun musulunta za a ji daɗin, wato Quraysh su karɓi addini, don kwaɗayin tsammanin ganin cewa in manya sun gyaru to mabiya za su fi sauƙin a wannan. Amma ba haka ba ne. Kar ka damu da manya, ka damu da masu so. Ka samu da masu so. Shine kuskuren da ake yi. A karkata wurin manya, a daɗaɗa ma manya, su kuma ba addinin suke so ba, ba sha'awar shi suke so ba. Allah ya kiyaye. In 'yan makarantu suna su da yawa, in na je buɗe makaranta haka sai in ga sun yi kati, su saka hotunan manya, farko babban mutum, na biyu babban mutum, hotuna, na uku babban mutum ko? To in an zo ko zuwa ma ba sa yi, ko zuwa ba sa yi. Wani irin tamalluk ne wannan? Za a yi wani abu sa hotunan manya, ko zuwa ba sa yi, balle su ba taimako. An damu da sha'anin manya, alhali ba su da amfani. Wannan talakawan nan da kake gani, don su Annabi sallallahu alaihi wasallam, hal turzaquna wa tunsaruna illa bi du'afaikum. Dan wayannan fa, wayannan masu raunin ne fa muke samun ma ruwa mu sha. Ba da ban su ba Allah sai halaka kowa. Du'afa. Kun ga kullum ana magana almajirai, almajirai, almajirai. Wallahi laifinmu ne. Laifinmu ne. Almajirai. Domin da an kashe, akwai kuɗin da za a kashe musu. Akwai kuɗin da za a kashe musu. Duk mai tsoron Allah, tun daga shi Saudi Arabia ta ce an tsayar da umra har sai an ga maganin, kuma shine abin da ya dace. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ana annoba, wanda ke ciki kada ya fita, wanda ke waje kuma kada ya shiga. Yanzu in sun bari mutanen waje suna shiga wurin, ba wuya a Makka da Madina an kama, in an kama kuma musibar ta kai inda ta kai duniya sosai. Kuma daga can in an ɗebo kuma za ta watsu duniya. To yanzu wannan kuɗin nan da ake tattalin za a je, Ramadan ya kusa ko? Don Allah a kashe wa almajirai. Abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma wa ma yudrika la'allahu yazzakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra. A kashe ma almajirai. A je a musu gidaje, a musu makarantu. A kashe. Shine ya fi kuma umrar, ya fi talada. Ya fi talada. Gashi sadaqatun jariya, kuma gashi jihad fi sabilillah. Akwai kuɗi a ƙasan nan da bai kamata a ga almajiri ɗaya ba, akwai, amma ba a sa kuɗin wurinsu. An fi son mu sa kuɗi inda za baƙi su zo su gani, ko kan hanya, ko kan gidaje, ko gadoji. Ga bawan Allah yana neman abin da zai ci, amma muna ci muna gyara airport. Ba mai kashe musu kuɗi, ba wanda ya damu da su. A ba sa wata walla. Su kuma wancan ɗin duk komai kai ba za ka iya daɗaɗa musu ba, walan tarda anka abadan. Sannan wayannan kuma haƙƙinsu ne fa, dukiyarsu ce, haƙƙinsu ne, ba wai kana musu sadaka ba ne, nasu ne, kai musu aiki. Bai kamata wani ya kwana da yunwa ba. Ka je Abuja ka gani, kwanan nan tafiyan nan da muka yi, sai na hawa wani wuri sai aka nuna mun ce, kaga wancan jiragen private jet, jirage ga sunan jibge na 'yan ƙasa. Wani yadda kake da 'yan mota ko ɗan mashin ɗin ka kake da jirgin sama.
Ba a kashe wa mutane kuɗi. Shi yasa duka musibar ta zo, shi yasa muke cikin wahala. To shine aka nuna mana ba manya ba ne su masu son addini, a kashe musu kuɗi, a taimake su, sai kuma kaga Allah ya fitar da. Kuma yana almajiran da kake gani albarka suke da shi fa, kawai ba su samu wanda zai kula da su ba ne. Saboda haka ba wai yin dokan hanawa ba ne. To amma in ka hana makaho sanda, sai ka ɗauko ta ka bashi. A dinga zargin uwaye. Ɗauka yanzu wani ya kana ƙauye ka haifi yara, ba ka ya ka ciyar da kanka? Gona gashi ba a iya zuwa gona. Zarafi ne ya sa su suke yin haka. Me maganin shi? Mu je ƙauyen mu taimake su, a yi musu rijiya burtsatse, a yi musu komai, a musu wurin asibiti magani, a gina musu makarantar yaransu, a taimake su. Me yasa za su turo yaransu? Ba su yi ba. In mu yi wannan, sai mu zo mu yi doka, kada mu sake ganin almajiri a hanya, domin gashi can ka ƙwace ma makaho sanda ka bashi wata. Amma in mun ce a'a, kada mu sake, to ina za su je? Ga sunan ko'ina yanzu nan da muke zuwa, duk ga sunan ko'ina. Wa ke kashe musu kuɗi? Babu. Allah shirya da mu.
Wato suna da albarka sosai.
In an taimake suna da albarka ƙwarai da gaske, wayannan yaran da kuke gani. Allah shirya da mu. To kun ga wannan, annabi zai iya tunanin abu, alhali kuma sawabi na gefe. Shine Allah ya koya mishi darasi, shi ma ya koya mana darasi. Mun ka kula da wayannan mutanen nan har dai masu addini.